Alaikum, barkanmu da sake arzikin kasancewa da juna a cikin shirin Rabin Ilimi. Shirin da kan amsa tambayoyin da kuka aiko, wanda shehin malami Malam Tukur Muhammad Moriki Rijiyar Lemo, mai wa'azi da sulhu a hukumar Hisba ta jihar Kano, yake amsa tambayoyinku. A yau ma a cikin shirin muna tare da Malam. Malam, ai sallama da masu sauraro.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, dan uwanku a musulunci Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo. Na'am.
Za mu tsunduma a cikin shirin ka'in da na'in. Wani mai tambaya ko kuma mai tambaya Aisha daga ƙasar Saudiya ta ce sun yi yarjejeniya za a kai ta ƙasar Saudiya don ta kula da wata tsohuwa. Da ta je sai tsohuwar take azabtar da ita. Shin don haka ne ma yasa sai ta gudu ta canza wurin aiki, ta samu wani aikin. Shin ta ce shin tana da laifi?
In gaskiya ne sai ki gaya ma waɗanda suka kai kin, tunda da kuɗi aka kai ki. Amma in har kin biya ƙimar kuɗin da aka kai ki, baki laifi ba. In ko baki biya ba, to za ki neme su, su waɗanda ainihin suka kai kin, ki gaya musu matsalarki, ko dai a canja maki gurin ki ƙarasa abin da ake bin ki na bashi, ko kuma ainihin ki tafiyar ki, ko ki gaya ma hukuma ko wata ƙungiya. Tunda addinin musulunci addinin da Allah gina mana shi akan la darara wa la dirara. Ba a yadda ka cuci kowa ba, kuma Allah bai yadda kowa cuce ka ba. Dan sun kai ki maka, Allah bai yadda su cuce ki ba. Azabta wannan wace iri ce ban ma sani ba. Amma matuƙar ainihin in akwai haƙƙin su, ki ƙoƙari ki sauke ki ba su haƙƙin su. In babu, sai ki gaya musu cewa ga illar da ta sa wannan aiki ba za ki yi ba. In kika yi haka kin fita insha Allah har ga Allah. Kuma wallahu a'lam.
To madalla, mai tambaya ta gaba Usaina ce daga ƙasar Saudiya. Ta ce malam, mahaifiyata ta rasu, yayata ta yi mata aikin haji. To ni ma zan iya yi mata aikin haji? Sannan idan zan yi, zan iya haɗa da kakata da ta rasu?
To ba haka ya kamata ba. Ibadar 'ya'ya suna iya ma iyayensu, amma tun da wajabcin aikin hajji ɗaya ne kuma an sauke mata, ke ki gina mata masallaci ko makaranta ko rijiyoyin shan ruwa ko wani abu mai kama da wannan, ki ce gashi nan sadakatar jariya, Allah kai lada wajen mahaifiyarki. Ya fi wancan hajji ɗaya ne farilla kuma an sauke shi. Sai daga in shawara kike nema, to kin ji yanda za ki yi. Sai tambayar ki ta biyu, wai za ki iya haɗawa kuma da kakakki? Ai ba a haɗa hajji, aikin hajji na mutum biyu a lokaci ɗaya ba a yi. Ko kai zatin kanka ba a yadda ba kai aikin hajji kuma ka haɗa da na wani, ba zai yi ba, bare kuma wani ya yi ma wani kuma ya haɗa da wata kaka, babu shi a musulunci. Ana wakilcin aikin hajji amma sai wanda ainihin ya taɓa sauke farilla, kuma sai in farilla ne. Wannan shine kuma wallahu a'lam.
Madalla. Sannan malam, shin babu laifi mutum ya ba da kuɗi a amsa, wato a yi masa saukar Alƙur'ani a kan lamuransa na rayuwa? Daga wani bawan Allah da ke ƙasar Libya.
Alƙur'ani magani ne, ba magana ce ta wani, a'a, magana ce ta magani. Kuma in wani ya ce da kai ba a yin magani, sai dai ka ce mashi to a ina Allah ya hana. Alƙur'ani shifa'un lima fi suduri, abin ke cikin imani. Kuma Alƙur'ani magani ne. Kunama ma ta ciji wani, ta harbi wani, ko maciji ya sari wani, an karanta Fatiha ya warke, magani ne. To haka ma kuma sun an ba su ladan aiki lokacin har suka ga cewa to tunda ba sani ba kuma manzon Allah zai ci ba halal ba ne. Suka tambaye shi ya ce ya halatta. Ka ji magana magani ko? To sai ce za a iya ba da, zai iya sa a sauke masa Alƙur'ani don buƙatar sa, ma'ana magani, biyan buƙata ko kariya. Amsa ya halatta. Wanda ya ce da kai baya halatta shine za ka ce to a ina Allah ya hana. Tunda dai magani ne kuma an yi magani zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi Qur'ani magani ne na ruhi, magani ne na gangan jiki, duk ya hada. In ka ce shifa'ul lima fi sudur, maganin imani, zuciya, ciwon zuciya ne, ko maganin imani a cikin zuciya, to kuma gashi kunama ta ciji wani ko maciji ya sari wani, an karanta Fatiha kuma ta yi magani, ya yi magani. To shi maganin ciki da waje ne, maganin gangan jiki ne, maganin ruhi ne. Iyakaci abu ɗaya ne dai za mu kalla, kar mutum ya tsaya zaman ci da ceto da Alƙur'ani. Shi wancan mai yin kenan, shi nasa layin daban, kai mai sawa a yi maka daban.
Amma shi ya yi ƙoƙari yadda annabawa kowa yake da sana'a, to kai ma ka yi ƙoƙari ka nemi sana'a. Ko kiwo, ko noma, ko saƙa, ko sassaƙa, ko tela, ko ƙira, duk wannan sana'a ce annabawa duk sun yi. To sai ka haɗa da wancan in Allah ya kawo maka, sai ka haɗa ka al'amarinka. Amma ka zauna kawai zama haka, musulunci bai goyi bayan haka ba, domin sahabbai ba wanda ya haka kuma wallahu a'lam.
To madalla, saƙo na gaba kuma yake cewa daga Hajiya Maryam wadda take zaune a ƙasar Madina, ta ce na ba wa mijin ƙanwata ajiyar kuɗi, sai ya ce ɓarayi sun ƙwace. Bayan na yi bincike na gane ƙarya yake, akan haka ranta ya ɓaci har ya rabu da ita. Yanzu kuma bai bani kuɗin ba. Shin ina matsaya? Ina matsayina?
A to yanda zaki yi ɗayan biyu ne, ko ki bar shi da Allah ko ki gaya wa hukuma.
Wani mataki ya dace ta ɗauka?
Eh, mataki shine ya wani mataki? To ɗayan biyu ne, ya danganci imaninki da wadatarki. Idan imaninki ya kai ki bar shi da Allah, ki bar shi da Allah. In kuma bai kai ba, babu laifi gurin Allah ki gaya wa hukuma ko kuma shugabanninsa shi zatin kansa. In sun sa ya baki haƙƙinki shi kenan, in sun ki yaƙi sai ki gaya hukuma. In kuma kai tsaye kin ji za ki gaya hukuma, baki saba Allah ba. In kuma kin bar shi da Allah kuma kin baki saba Allah ba, haƙƙinki ne. Fa inna li sahibil haqqi maqalun. Musulunci ya goyi ba duk wanda aka taɓa haƙƙinsa yayi magana, yayi magana ta hankali, ta shari'a. Yaya za ki kin ji yadda za ki, ko ki haƙura ki bar shi da Allah saboda alfarma auren, ba mamaki ma suna da yara, ko kuma ki ce a ba ki nemi haƙƙinki, ba ki saba Allah ba kuma wallahu a'lam. Na'am.
Malamin tambaya ta gaba kuma a nan tana cewa, ko da ke bari mu ƙara gaya wa masu sauraron mu lambar wayar da za su neme mu saboda su turo da saƙo ko kuma ɗaukar nauyin shirin. Masu son ɗaukar nauyi ko kuma turo da saƙonsu ko kuma shiga a tare a ladan za su iya samun mu a 08096399266. A gizagizan sadarwa kuma su same mu a matashiya.com, inda a YouTube kuma za su same mu a mujallar Matashiya.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar mahimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake sakawa a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin.
Mai talla shi ke da riba.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya.
Sallar Matashiya.
Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare.
Sallar Matashiya.
Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma Zamantakewar Ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe.
Sallar Matashiya.
Girke-girken mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya.
Sallar Matashiya.
Zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road, Ko kuma 11A Galadima Road. Ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.
Mujallar Matashiya.
Daga Maman Abdul Malam ta ce, Malam, menene hukuncin mutumin da ya kira matarsa da momi? Shin babu laifi?
Mujarradin faɗar sunan baya nuna ya taɓa alfarmar auren. Amma shubha da aka sani cewa mutum baya auren uwarsa saboda wannan kalmar, makaruhi ne ka dinga gaya matarka cewa babarka ce. Abu ɗaya ne, sai dai in sunanta sunan mahaifiyarka, to wannan dalilin zai sa mu ƙyale ka a matsayin wannan mahaifiyarka ce kake wa kara, ita ma ta san ita kake wa kara. Ko a yau akwai wanda bai iya faɗar sunan mahaifiyarsa ko a hanya, bare kuma wanda suke tare. Saboda haka in dai dan ko sunansu ɗaya da mahaifiyarka, wannan babu komai. Amma in ba dan wannan ba, in dai dan jin daɗin zama ne, to ba mahaifiyarka za ka ce ba, ka dinga ce da ita masoyiyarka.
Sai ka haɗa kuma malam da matan da suke cewa wata ta ce da miji Abba. Inda 'ya'yan suke ce mar Abba sai ta ce Abba. In daɗi ne ita ma ta ce daɗi, ba ta faɗan wani abun nan.
To
In baba ake cewa ita ma ta ce baba.
shi ma yawa, shi ma idan mace tana ganin ƙimar mai gidanta, bai kamata dinga ce da shi baba ba, sai dai baban suwa ne, abban suwa ne, cikin 'ya'yansu abban suwa ne.
Sai a haɗa. Na'am.
In kuma shi ta ma alfarma, in sunansa sunan mahaifinta, wannan dalilin zai sa a ce mata babu komai. Ta sani, ka sani, kowa ma ya sani mahaifinta ne take wa kara. Amma ita ma da za ta canja mai suna da shi ya fi, da za ta ba shi wani lakabin na darajawa, abban suwa ne, to da ya fi. Amma in dai akwai wannan dalilin, babu komai a cikin wannan. Cewa ka cewa matarka mahaifiyarka kamar mahaifiyarka, wancan hukunci daban, wannan ba haka ke nufi ba kuma, wallahu alam.
Wannan saƙon ya fito daga wata baiwar Allah ta ce, Malam, an yi mata aure tana da shekara 14, wanda aka aura mata ya haife ta kuma ya kasance baya kula da ita ta hanyar ta harkar ci da sha, wato ci da sha ba ta samu, sai dai daga gidansu ake bata. Yanzu kuma ta mallaki hankalin kanta, ta fahimci ba son sa take ba. An aura mata ne kawai don dole. Menene shawara malam?
To shawara, abin da ya sa kika yi haƙurin nan a da, ai na ɗauka ganin darajar iyayenki ne. To in wannan ne, sai ki gaya masu abinci ne ba kya samu, sai su magance maki wannan matsala. Tun da babban abin da yake babban matsala a gurin auratayya, a ce baya kusantar ki baki kawo wannan ba, ko in ya kusance ki ba biyan buƙata baki kawo wannan ba. Wancan yana ɗaukar wakilci, amma wannan baya ɗaukar wakilci. Wanki, ƙaninki, babanki, babarki suna iya riƙe ki darajar aure ko dan darajar kuna zaune lafiya da mutumin, ko mutumin kirki ne, ko 'ya'yan da Allah ya baku suna iya ɗaukar nauyin rayuwarki, ba haramun ba ne, sai su samu lada. Amma matuƙar babu maganar auratayya ɗin, wannan shine baya karɓar wakilci. To wannan shine za mu ce da ke kina da dama ki gaya wa iyayen, kina da dama ki gaya hukuma, kina da dama ki gaya cewa gaskiya ba za ki iya zama babu abin da ya shafi mu'amalar aure ba. To amma tunda baki taɓa wannan ba, ya nuna wannan matsala babu ita. Kawai Allahumma wani abu ne zai zo maki na tunani. Tun da shawara kike nema, ina baki shawara, abin da ya sa kika yi wannan zaman a da, to ki ƙara kallonsa. In dai darajar iyayen taki ce, ki ƙara ba ta daraja. Don kin auri wanda ya haife ki ko kakanki ne, ba wata matsala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya auri Nana Aisha, ya yi jika da ita. Ya aure ta tana yar shekara 6 aka ɗaura masa aure. Ta zauna gidansu sai da ta shekara 3, sai da ta shekara 9 a duniya. Sa'in nan aka tare da ita gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma har ma ƙarewa manzon Allah har ya bar duniya, shekarun Nana Aisha shekara 18. Gaba ɗaya rayuwar da ta da duniya da manzon Allah shekara 18. To amma shi kuma ya rayu da shekara 63. Kaga wanda yake da shekara, balagar mace shekara 13, 14, balagar namiji 15, 16, 17. To shi yana da shekara kusan 60 ya aure ta, 50 da wani abu. To.
To kaga mai wannan shekaru ya yi jika da ita. Ƙarshen maslaha, ƙarshen gyara gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya auri jikarsa. Ke kuma kina maganar babanki. Saboda haka babu laifi a musulunci tunda ainihin kika zauna ɗin akwai alamun babu waccan babban matsala. Wannan ƙarama ta abinci, in dai akwai soyayya da mutuntawa, to za a iya, iyaye za su iya taimaka maki ko 'yan uwanki akan abinci da ya shafi. In kuma shi ma yana da shi baya baki, sai a yi masa nasiha. In shawara kike nema dai, abin da kika bi iyayenki a da, to kar ki sauka, ki ƙara bin su. Sai in an samu waccan babban matsala. In dai babu ita, to yana baki shawara ki bi iyayenki. Kuma wallahu a'lam.
Sai tambaya daga Abu Adnan daga Itas Bauchi, ya ce shin malam akwai wata sallah da mutum zai yi bayan sallah asubahi kamar idan rana ta fito?
Ya tabbata a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in kai sallar ainihin asuba ka zauna gurin kana azkar, kana ambaton Allah, kana wuridi har rana ta fito, za ka yi nafila raka'a biyu. Wannan ibada zaman kanta take yi. In ita ce kaji ta tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kuma ba wannan bace ba, idan kai sallar asuba kana da dama ko kai azkar ɗinka ko wani ko na rashin bacci a jikinka, kai baccinka. Lokacin da rana ta fito kamar ƙarfe 8 ko 9, sai kai alwala kai sallar walha, shi ma ya halatta a musulunci. Kuma wallahu a'lam. Na'am.
Malam, to sai tambaya ta gaba. Wannan saƙo ne ya fito daga wani bawan Allah inda ya ce malam, na saki matata har ta yi idda ban mayar da ita ba, sannan ba ta tafi gidansu ba, tana gidana ina ba ta ci da sha, menene mafita?
To mafita, kai ka sa kanka. Abin da ka sa kanka sai an tambaye ka mafita. Da baka da ikon ci da ita, ai ba za ka ci da ita ba. Akwai 'ya'ya bai faɗa ba, ba mamaki kila saboda 'ya'yan ta zauna. To inda 'ya'yanta ko da yaro ɗaya ne biyu ƙananu, za ta iya zama nan ta tsamu ta kula da su in za ta iya zama. Bare kuma ba mamaki kila yaran ko uku ko huɗu ko biyar, sai ta ci gaba da zama tunda har Allah ya hore maka abin da za ka bata. Ba haramun ba ne ka ci da ita. Kuma in ka ci da ɗan adam sai Allah ya baka lada, ko da aure ko ba aure, ko dabba ka ciyar sai Allah ya baka lada. Ba wata mafita, kawai ka tsaya ka ci gaba da abin da ka saba na alkhairi, kar ka ja da baya. Ja da baya aikin alheri hatsari ne. In kana ja da baya sai Allah ya baya da kai. Shi kuma alkhairi, aikin alkhairi in kana yin gaba sai Allah ya ƙara tura ka gaba. Wannan shine mafita da kake cewa ina mafita. Aikin alkhairi ba a ja da baya. In kai baya sai Allah ya baya da kai. In kuma kai gaba sai Allah ya ƙara gaba da kai. Wannan shine mafita a cikin addinin musulunci.
To ga masu son ɗaukar nauyin wannan shirin za a iya kiran lambar waya kamar 08096399266, ita ce lambar da za ku tuntuɓe mu. Ga a kuma gizagizan sadarwa za a iya samun mu a matashiya.com, inda kuma a YouTube za ku same mu a mujallar Matashiya. Malam mai tambaya ta gaba yana cewa ko kuma assalamu alaikum, ina son a faɗa min menene sujada ƙabli da kuma sujada ba'adi, daga Ibrahim Hamza Lagos.
Wanda yake sallah a cikin mantuwa sai ya rage in ainihin raka'a ɗaya ka manta sai ka zo ka zauna raka'a ta uku a cikin raka'a huɗu sai ka sallame, to ka rage sallah. Za ka tashi ka kawo wannan ƙwaya ɗaya da ka tuna baka yi ta ba. In kai tahiya to kafin ka sallame sai ka yi sujada ƙabli. Ka ji sujada ƙabli. Wannan kuma ya zo sallah mai raka'a huɗu sai ya manta ya tafi raka'a yayi raka'a biyar, to zai sallame sai ya sujada ba'adi. Wannan qabla salami, wannan ba'ada salami. Wannan shine abin da ke haifar da su ragi ita qabli, abin da ke haifar da ba'adi ƙari ita ce ba'adi. Wannan shine takaitaccen bayani akan sujada qabli da ba'adi, kuma wallahu a'lam.
Na'am. Sai saƙo na gaba da ya fito daga Richard Adam, ta ce malam, idan mace tana al'ada sai kwanakin al'adar suka sauya, shin babu matsala? Kuma tana buƙatar addu'a don tana son ta shiga musulunci.
To Richard Adam ba to Richard Adam kuna ji ba musulma ba ce, amma tana bibiyar wannan shiri namu ko wannan saƙo da muke isarwa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tana bibiya.
Kuma Allah ya bata miji na gari. Duk addu'o'in da
Gashi take cewa idan mace jini ya canja mata ko a sanadin ta sha magani ne?
A'a, kawai dai wai al'adar ta sauya.
Al'ada ta canja mata.
Tana kwanaki kaɗan sai ta koma tana da yawa ko wani abu.
Ma'ana masalan tana kwana 3 a in za ta yi al'ada sai ta koma kwana 6 ko 7. Wai yaya za ta yi?
Yanda za ki yi, Richard Adam, sai ki duba jinin ki ga ainihin irin wancan ne mai duhu ko ja ne mai haske. In suka bambanta, to wannan ɗayan na biyun ba na al'ada ba ne, rashin lafiya ne shi jinin al'ada, in dai kina da ƙwarewa. In kuma ba haka ba, shi yana da ƙarni akan wanda yake jinin rashin lafiya. To in hakan ya faru, kin je za ki gano shin shi ne ko ba shi ba ne, ko na rashin lafiya ne. In kuma shi ɗin ne ya ƙaru, to sai ki ƙara kwana 3 a musulunci. Kina kwana 6 sai ya zo kwana 7 bai tsaya ba, to ki ƙara kwana 3 ya zama 7, 8, 9, sai ki jira ki gani. In ya tsaya a kwana 9 shikenan, sai ki je ki wanka in musulma ce. In bai tsaya ba, sai ki ƙara wata kwana 3 ya zama kwana 12. In ya tsaya shikenan, sai ki wanka ki je ki sallah da abubuwan ke gudana na al'adun mace. In bai tsaya ba, sai ki ƙara wasu kwana 3 ya je kwana 15. To in ya je 15 bai tsaya ba, to ba jinin al'ada ba ne ba, a mazhabar malikiya suke ne magani, kawai rashin lafiya ce. Wannan shine Richard Adam ko?
Na'am.
Sai kuma take cewa
Tana so ta shiga musulunci.
tana so ta shiga musulunci. Ai daga nan alama kina so ki shiga musulunci, tunda ke ba musulma kina tambayar hukuncin musulunci, akwai alama son musuluncin. To Allah ya tabbatar da ke akan addinin musulunci, Allah ya azurta ki da kalmar shahada, kuma Allah ya haɗa ki da musulmi duk inda suke. Take cewa kuma tana roƙon Allah ya bata miji na kirki.
Amin amin. Miji na gari, na'am.
To Allah ya baki miji na kirki mai tsoron Allah, mai son addinin Allah kamar da ke son addinin Allah.
Amin.
To Allah ya tabbatar maki da wannan guri naki. Muna fatar wannan addu'a ta mu ko in Allah ya yarda Allah zai amsa ta. Allah ya baki kalmar shahada, kuma Allah ya baki musuluncin nan ya zo maki a daidai, kuma Allah ya haɗa ki da miji na kirki, musulmi na kirki, wanda zai riƙe ki amanar Allah, ku haɗu da manzon Allah da mu ranar alkiyama a yi fahari da juna saboda kin yarda da manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To madalla, ga masu ɗaukar nauyin ko son ɗaukar nauyi ko kuma ba da gudunmawa a cikin shirin za su iya tuntuɓar mu a lambar waya 080 93 wato 9639 9266, ita ce lambar da za ku tuntuɓe mu. Idan kuma a gizagizan sadarwa ne, za ku iya samu a matashiya.com, haka kuma a YouTube za ku same mu a mujallar Matashiya. Duka duka a haka muka kawo ƙarshen wannan shiri na rabin ilimi wanda shehin malami Malam Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo ya ba da gudunmawa wajen amsa muku tambayoyi. Malam, ai sallama da masu sauraron mu.
To muna roƙon Allah wannan saƙo da muka isar na manzon Allah sallallahu alaihi, Allah ya sa ya je kunnen musulmin duniya, ya je musu a daidai. Allah ya sa su fahimci saƙon nan a daidai, Allah ya sa su yi aiki da shi domin ranar alkiyama manzon Allah ya fahari da mu ranar alkiyama. Kuma muna ƙara kira ga musulmi, annabi rahama na cewa ballighu anni walau ayatan, saƙon da Allah ya aiko da shi ko hukunci ɗaya ka sani ka isan mun da shi. Shine wannan maɗaba'a, wannan majallar Matashiya take isar da saƙo. Babu laifi in za ka iya ko za ki iya, ki zo ki kama mu haɗu mu isar da wannan saƙo sasannin duniya gaba ɗaya. Duk wanda ka sani ya san ana komai yanzu sai da dukiya. To babu laifi ko kana America ko kana Saudi Arabia ko kana Japan ko kana China ko ina kake duniya, ka samu dama yanzu za ka zo ka shiga, mu zo mu isar da wannan saƙo, mu isar da shi duk inda Allah ya turo manzon Allah ya saƙon ya isa. Domin manzon Allah shine rasulun minal mashariqi ilal magharibi, shine manzon tun daga bangon gabas inda rana take faɗuwa. To tun daga dama ta samu, maimakon a tashi da kafa, to ga dama an samu amma tana da buƙatar dukiya. Duk wanda zai iya ya zo ya samu wannan MD ya zuba jarinsa yanda za a taimaka a isar da wannan saƙo ya isa ga wakilan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ina. Domin ranar alkiyama manzon Allah ya ce ya fi kowa yawan jama'a, mu tabbata mun fi kowa, mu yi gata, mu zama 'yan gata a ranar alkiyama. Muke roƙon Allah ya sa yanda muke haɗuwa a nan dan Allah, to Allah ka haɗa mu Dar Salam cikin amincin Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. A madadin Ahmad Haisan Buhari da ya ɗaukar mana hoto, sai shugaban mujallar Matashiya Abubakar Murtala Ibrahim, ni da na gabatar Jamila Suleiman Aliyu nake cewa mu kasance lafiya. Assalamu alaikum.
محمد صلى